'Yan uwa, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi cikin amincin Ubangiji. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duba da irin ababen farin ciki da suke ta ƙara bayyana a cikin wannan tafiya namu, wato JA Lifestyle. So amma akwai abubuwan da na fahimta da yawa cewa wasu ba su fahimci me newsletter yake nufi ba. Wasu suna ɗaukan kawai irin labari na ƙanzon kurege, wanda kuma ba gaskiya ba ne wannan. Duk abin da JA Lifestyle suka faɗa, wannan gaskiya suke faɗi, kuma bisa dogon bincike da nazari da muka fahimta. To abin da ya sa na ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan newsletter duk wanda ya karance shi, insha Allahu, inda ya karance shi da kunnen basira, su zai fahimci mene suke nufi. Sannan kuma wani babban dama ne wanda idan ban manta ba, akwai wani group namu da ne boys da safen nan nake ba da shawarar cewa abin da ya kamata mu mai da hankali a kai abu ɗaya ne zuwa biyu, amma ɗayan ya fi muhimmanci, ɗayan kuma shine package. Wanda ya kamata mu mai da hankali shine package, wanda daga ranar 16 ga watan nan, in ban manta ba, da haka suka ce, to amma kila ƙorafi ne yawa har suka mai da shi 31 ga wata. So ya kamata mu mai da hankali akan package, domin gaskiya referral yana da matuƙar wahala, duba da irin yanayin yadda mutanen namu suke ciki. Yan Bello Badan sun lalata mana tafiya gaba ɗaya, amma wa'inda ba su fahimci tafiyan ba su suke ƙara lalata masu. Dalili na ko hujja na anan shine, in Bello Badan da yawansu kashi 99 ma kusan cikin 100 sun karkata cewa ne ba za su yi verification ba har sai sun ga an fara samun kuɗi. Shin wannan aikin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wannan shine da yawansu abin da suka karkata a kai. So kuma su ɗin nan ne, su ne dai suke lalata mana manufa ko kuma tunani, saboda mu ɗin da muka sa kuɗi muka yi verification, watakila ma mun sai package, watakila na yi shekara ɗaya ko kuma tun lokacin da aka yi launching wannan website nasu muke ciki, amma bai sa duk mun karaya ba. A lokaci ƙanƙanin wanda bai wuce sati 1 zuwa sati 2 ba, amma sun zo sun lalata ma mutane tunani. Dalilin da yasa na faɗa haka shine, kamar yadda na faɗa, 'yan Bello Badan sun lalata tafiyan nan, amma sun kasa fahimtar cewa kansu suke cuta. Hujja a nan shine, duk wani wanda yake da ɗan Bello Badan, wanda a farkon tafiyan ba a ƙirƙire ta domin akwai 'yan Bello Badan ba, sai daga baya ne kamfani ta duba da idon basira ta ga ya kamata a ce akwai 'yan Bello Badan, wanda amma kuma still kamfani ta ba su babban damar cewa kafin a fara program ya kamata mutum ya ƙoƙari ya personal verification, wanda idan muka lura da daga lokacin da aka fara magana na Bello Badan zuwa yanzu ya kwararra wata 2 ko zuwa 3, wanda ya kamata a ce babban dama ne, kamar yadda nake ƙara nanatawa, wanda ya kamata a ce daga lokacin idan har mutum ya niyyar verification zai yi. So amma abin da na fahimta, su ɗin nan dai da nake cewa sun lalata tafiyan, su ne suke lalata kuma su suke ƙara lalatawa, domin mutane su ne tafiyan nan, kuma mutane ne ake ƙoƙarin a gurɓata masu tunani cewa ni tuntuni na yi na yi na kasa kaza kaza kaza. Batun kuma cewa kamfanin JA Lifestyle sun faɗi cewa an riga an fara aikin kuɗi, ka daina la'akari da cewa wai bai nuna paid AdSense ba ko kuma bai nuna kuɗinka a dashboard ba. Duk wannan minor thing ne. Abin da ya kamata mu fahimta, mu ci gaba da aiki kamar yadda muke a farko lokacin da aka ce test, wanda test a phase 1 sun ce sun bashi sati 2 ne, amma duba da irin yadda abin aka samu achieving sosai, sai suka ce sun mai da shi sati 2 har aka wuce wannan. Sannan su da kansu suka zo suka ce sun fara na kuɗi. To a'a, wai mutanen mu gaba ɗaya mun kasa fahimtar cewa eh, JA Lab ɗin fa sun yi maganar cewa an fara da ko da ban ga kuɗi na ba, ya kamata in faɗa. Wanda da yawan mu akwai wanda suna ganin cewa wasu ana biyan su, wasu ba a biyan su, suna ganin kamar abin duk Ponzi scheme ne. To ba gaskiya bane wannan, domin idan har mutum ya yi wannan irin fahimtar, to abin da ya sa kenan ya sa na ce zo ya karanci wannan newsletter da suka sa. Idan har ka karanci wannan newsletter, ina tabbatar da cewa za ka fahimci abin da suke nufi. So ni dai zan ɗan yi bayani daidai gwargwadon abin da na fahimta dangane da wannan newsletter. Ga ta nan dai kamar yadda suke magana, "Good day to you all JA Lifestyle members." Wannan ina fatan kowa ya fahimci haka. So ga wani ground breaking news, akwai wani babban labari ko kuma wanda yake tafi ko kuma wanda ke nan kan tafi yanzu haka. Suka ce from Wednesday 18 ga wata, in Allah ya saya da mutane za su fara samun kuɗi a lifestyle program. Wanda lifestyle program ɗin ina ga ba kowa ya fahimce shi ba shi kan shi.
Wanda lifestyle program suka ce shine wannan activating da suka ce mutum zai biya €30, wanda idan ka yi to shikenan, idan baka yi ba kamfani idan aka fara za ta biya ma, amma €40 zai koma. Wanda shi wannan idan ka biya shine kamar ka sai newsletter da za a dinga samu a ciki. To ta yaya za ka samu kuɗi da shi, shi kanshi wannan newsletter ɗin, wannan sorry, lifestyle program ɗin? Shi ne wanda suka ce suka breaking ɗin shi from level 1 to 7, wanda aka ce idan ka kawo mutum ɗaya a level 1 kana da €5. Idan ka kawo mutum a level 2 to 5, €2 ko mutum nawa ne. Level 3 to level, sorry, level 6 €3, level 7 €4. So wannan shine abin da ake magana lifestyle program, wanda a nan ne za ka tattara wannan kuɗaɗe. Insha Allah kamar yadda nake ƙoƙarin wannan recording ɗin, ina sa ran zan yi ƙara mana bayani wanda har misali sun fitar a 3 times 3 matrix. So wannan yana bayani ne akan lifestyle program, wanda yanzu nan insha Allah zan nuna muku shi kamar yadda kuke kallo. Wanda gashi nan shine matrix wanda suka ce mashi shine lifestyle program. Shine wanda suka ce idan misali da za ka lissafa, suka ce a level 1 misali ka yi verification iya mutum uku kawai ka iya kawowa a level 1. To suka ce duk mutum ɗaya €5. Idan ka lissafa kamar yadda kuke kallo a bidiyon nan, level 1 gashi nan mutum uku kana da shi misali, wanda sun ba da sample ne akan iya mutum uku kawai. A level 1 misali ka kawo mutum uku ga su kamar yadda kuke kallo, sai suka ce to wannan mutum uku tunda sun ce duk a level 1 €5 biyar ne, level 2 €2, level 3 har zuwa 5, sai level 6 €3, level 7 €4. So wannan an baka sample ne akan cewa misali ka kaddara cewa bayan ka yi personal verification iya wannan mutum uku kaɗai ka iya gayyata, iya mutum uku kaɗai ka iya gayyata misali kenan, wanda suka yi verification a ƙasanka. So shine zan kwatanta mana misali kamar yadda suke nufi a nan. Na farko suka ce duk wanda ka yi verification, duk wanda ya verification a ƙasanka aka samu mutum uku, su ne NJA lifestyle, wanda zaka dinga samun wannan lifestyle bonus kenan. Misali gashi nan level 1 akwai mutum uku, idan ka lissafa €5 su uku kamar yadda nake faɗi, €5 su uku zai baka €15. Idan ka lissafa shi da kyau zai baka 15. Sai level 2 suka ce an ka lura gashi nan members suka ce 9. To kamar yadda ake ba da misalin cewa ka kai mutum uku, ai sa'a iya mutum ukun nan kowanne ya kawo uku uku, haka uku uku, haka uku uku har zuwa mataki na bakwai. Wanda da yawa idan mun tuna fim ɗin A Taimaki Mutum Uku, in kuka yadda aka fitar da wannan matrix ɗin, su shi ma kwatankwacin haka yake. Idan ka lissafa misali uku sau uku shine zai baka tara, iya mutum tara a level 2. Misali wannan taran suka kawo uku uku, in ka ce 9 times 3 ina kamar shine zai baka wannan adadin 27. Sai ka ce 27 times 3 shi ma yana kyautu da san shine zai baka 81. So haka haka har level 7 za ka tashi da members 2187. Misali wannan iya level mutum uku uku ka kawo. So sai suka ce monthly income ɗin nan gashi nan, wannan mutum uku an ce kowane €5 5. In ka lissafa 5 times 3 zai baka nawa? Zai baka 15. Level 2 zuwa 5 duk mun ce euro biyu ne. Idan ka zo ka ce 9 times 2 zai baka 18 ne. So haka haka idan ka je level 6 ɗin nan da nake magana €3 3, gashi nan kana da member 729 misali, sai ka zo ka ce times 3 zai baka €2197 abin da za ka samu a wata kenan. A level 7 idan ka je wannan 729 ɗin times 3 shine zai baka 2187, 2187. Sai ka ce multiply, tunda mun ce a level 4, level 7 €4 ne, in ka zo ka ce times 4 shine zai baka €8748. So ka kaddara wannan ka yi totalin ɗinsu duka, shine za ka samu kana da member 3279 from level 1 ɗinka to 7 abin nan. So za ka samu kuɗin da ya gaza a wata €11,670 ba.
Euro 11,670. Ina ganin shine wannan bayanin lifestyle program kenan. So haka nan za mu koma can inda muke bayani ɗinmu na farko. Mu koma can cikin newsletter ɗinmu. To, kamar yadda nake magana, ina bayani ne wannan duba da irin ni yadda na fahimci abin. Shi yasa kuka ji da farko na fara da godiya ga Ubangiji. Abin da na fahimta kamar yadda nake ba da shine, sun ce daga ranar 18 ga wata za ka iya fara samun kuɗi daga wannan lifestyle program ɗin. In ba ku manta ba, still a cikin magana na yi magana cewa sun ce za ka yi activating naira euro 30, amma idan an fara aiki akan euro 40. So kaga kenan za mu kaddara cewa kamar yadda suka ce an fara, sun yi ma kowa activating da euro 40 40, wanda yi 30 ɗin nan fa lillahi alhamdu. To amma daga 18 ga wata, in Allah ya yarda, za ka fara samun wannan kuɗi. Shi ne suka ƙara cewa J Lifestyle da Nordic Approval da EHA sun ƙara kawo labari, ko kuma su ƙara kawo labari mai matuƙar ba da mamaki ko kuma mai matuƙar jin daɗi, wanda shine ba za ka gaza samun euro 50 ba. Ma'ana za ka yi benefit cikin wannan abubuwa guda uku da suka kawo, matuƙar euron ka ya taru ya kai a cikin wannan lifestyle program ya kai euro 50. Kun ga idan muka koma can cikin package ɗinmu, matrix ɗinmu, kun ga mu ƙaddara iya level 3 kawai. A iya level 3 kawai mun sami euro 54. Gashi nan, iya level 3 kawai kana 27 members, iya level 3 kawai ka sami euro 54. To me zai faru da kai bayan ka samu wannan? Tunda su ne suka yi wannan bayanin. To abin da zai faru a nan shine, na farko suka ce an activation of your lifestyle account which will give you access to your lifestyle magazine monthly. Misali, ka kaddara cewa ka yi activating na wannan lifestyle bonus, so za ka samu wannan mene, akwai monthly da za su dinga, kamar yadda suka ce za su dinga cire ma, domin biyan farko shine suka ce ka biya da euro 30, amma idan su za su biya ma euro 40. So kun ga mu kaddara cewa iya wannan level 1 ne kawai, ma'ana watan farko da za mu fara, saboda ai wata na biyu kaga kowa yana da euro da zai biya ma kanshi euro 30. Sai dai har sabon shiga, wanda cewa shi idan ya zo sabon joining member ne, to kaga shi ne zai wannan abu. Idan har wannan account naka ya zama activating, so kana damar da zaka biya, zaka dinga biyan lifestyle magazine ɗinka monthly duk wata, sabanin sakamakon cewa kana ciki ka riga ka fara nisa akan wannan abun. Suka ce level number 2, one personal verification voucher for yourself or for someone in your network. Ka kaddara cewa kai yanzu da kai rajista sai ba kai activating ba, mu koma matrix ɗin, sai ba kai activating ba, sorry, ba kai personal verification ba. Kun ga account ɗinka yana unverified kenan. So idan har ka samu wa'annan adadin mutanen, ka kawo mutum uku na kaddara duka sun yi, har aka samu level 3 nan, aka samu members 27 a matrix ɗinka, member 27 dukkan sun yi verifying, kaga euro 54 nan ka same ta. Banda fa wancan euro 84 a da uku da biyu da ɗigo da kwabo takwas ne nake ga wanda za su biya ka. To za su biya ma wannan voucher, za su yi ma verification ko kuma su baka voucher. Misali kamar kai sai zama na cewa ka riga ka yi verification, so za su baka voucher wanda za ka iya ma wani verification na mutum ɗaya. Kun ji garaɓasa na biyu kenan. Garaɓasa na uku suka ce 5 year sponsorship which can earn up to 5,000 per year. Akwai sponsorship da za a ƙara ma mutum biyar, saɓanin da suka ce mutum uku, ya tashi daga uku ya koma biyar. Wannan kamfanin AI ita ne ta ɗauki nauyin za ta baka wannan sponsorship ɗin na mutum biyar. Kaga yanzu misali ka kaddara wannan da yake da mutum level 3 yana da mutum 27. So idan ka tashi aikin shi, aka tashi biyan shi wannan 27, ka manta, amma level 1 tunda mutum uku kaɗai yake da su wanda suka yi verification, so za ka gwama su da wannan mutum uku da wannan mutum biyar da iya ta basu. Misali an ce duka 42,000 za a biya downline ɗinka, tunda an ce abin da ka samu Shi za a ba su abin da suka baka, abin da suka samu shi za a baka. Kaddara kowa ya yi aikin shi 100% kamar yadda ake nema. Za ka zo ka lissafa, maimakon kai times 3, za ka kai times 8 ne. Shi ne wanda zai baka 336,000 naira. Kun gane ko? So kaga yanzu tun da dama lifestyle bonus da za su ba lifestyle ba, sorry, advertising bonus da za ka dinga aiki. Idan muka lissafa, dama duk €1000 ne duk shekara. Sai ka ce divide by 12, shine zai baka wannan €83.3 ɗin nan da aka ce duk wata za a dinga baka. So kaga wanda iya kawai kana da €5,000. Kaga idan ka da wancan mutum uku zai koma 8,000. €8,000 tunda kana da mutum uku. Sai ka zo ka ce divide by 12, tunda za ka yi ai a shekara ne ake magana za ka cinye wannan. Zai kama kana da euro €666. €666.6. Still yanzu wannan ka kaddara duk euro, bara ma dai mu gani, ba magana kaddara ba, za mu shiga kasuwa mu ga yadda wannan euro take yanzu duk euro ɗaya. Ga currency converter ɗina. Tunda mun ce a wata kun ga euro ɗaya yana matsayin naira 485. So ga shi za mu yi la'akari ba.
If you stop scrolling for just 30 seconds, then I'll share how you can get $5,000 worth of gold for free.
To kun ga wannan yana daga cikin da ya sa EHA za su samu kuɗi. Saboda irin wannan abin ne yanzu wannan currency converter ɗin ya yi benefiting da ni iya wannan abin kawai.
With all the craziness going on this year, invest.
Tunda ba shi muke bayani akai ba shine. Yanzu za mu zo mu ce 666.6. In ba ku manta ba, na yi lissafin duka dama mutum zai samu 300,000, 300,000 da wani abu ne. So kun ga kenan yanzu 666.6 duk watan mutum abin da zai samu 325,582 a yau. Idan misali yau a euro yana nan har still yau. Kun ga wannan wani babban dama ne wanda ya kamata mutane mu ƙoƙari mu yi wannan verification. Sannan wanda suke ƙasa mu ƙoƙari mu wayar da su cewa ya kamata su yi verification ɗin nan tunda mu mun yi. Sannan bugu da ƙari, bayan sun gama wannan bayani na ukun nan, ga yana suna magana ya kamata kowane JA Lifestyle members ya tana cewa duk wanda ya wannan ya sayi wannan package ɗin misali, ko kuma kana da downline ɗinka sun yi verification a JA Lifestyle website, kamar yadda nuna muku wannan matrix ɗin, dama sun gashi nan sun nuna generally the generated commission in seven level as shown in the JA Lifestyle website. Dama sun riga sun nuna shi a cikin website ɗin yanda mutum zai samu har zuwa mataki bakwai ɗin nan. Shine nace mu kaddara iya mutum uku uku kawai, iya level 3. Abin da ake so wannan mutum zai samu wannan abin shine level 3. Idan mutum ya kai level 3 misali, kana da mutum 27, kaga ka samu, ka riga ka wuce. Idan kuma misali a level 1 ne kawai, kun ga duka mutum 10 ake nema wanda suke verification a ƙasan ka. Kun ga wannan ya kamata mai ƙoƙari mu samu referral. Amma fa ku sani duk wanda ya sai package ba shi da cikin wanda ya samu wannan abin. Sannan sun ce wannan gasa yana nan, za a yi launching ɗin shi ne a ranar Laraba, shine 8, wannan 18 ga wata. So manyan labaru kamar yadda suke faɗi suna nan tafi daga ranar 16 ga wata zuwa 18 ga wata zuwa 20 ga wata. Sun ce ka kasance mai sa ido a cikin wannan website ɗinsu ko kuma a mai wannan bayanan da ake yi. To ga wani nan suka ce latest EHA news. Wannan zazzafan labari shi kuma daga EHA ne kaɗai. Gashi nan, we are excited for hear from more and more members that they have been paid for AdSense view on the EHA platforms. Kamar yadda muke muku magana, akwai waɗanda suke ganin sun fara kuma da sukan fara ganin kuɗi. So wannan abin murna ne wanda ya kamata cewa ka kaddara cewa tunda ɗan uwanka ya samu, kai ma fa wataran yana nan tafe da kanka, yana tafi kanka. Kuma ku gane abin da ya sa ba za mu ga cewa wai an nuna wannan paid AdSense ɗin ba. Ga nan sun sake a cikin nan labaran. Kullum ana samun advertisers suna kawo tallallaka. So idan kai kaɗai kanka misali da za ka yi aiki da hankali, Ka sa ido na basira. Misali a ce kai kenan kullum ana kawo talla kuma kai ka tura mata ne kullum. Ai ya kamata misali ya cewa ina da shago. Ko kenan dan na kawo cincin, tun na san ana sayar da ruwa a shagon, na kawo tallan cincin, shikenan sai na ƙara bin kowanne na ce na buɗe shagon cincin kuma. Ai ina ga tunda na buɗe shagon kayan drinks dan na kawo cincin, ai duk ya ɗauka, saboda idan dai mutum ya zo insha Allahu zai gani. To wannan wani bayani ne wanda ya kamata a ce ya kamata mu yi abun nan. Ya kamata mu yi amfani da idon basira gaskiya. So wannan gaskiya duk wanda ya fahimci wannan newsletter ɗin, wannan abin farin ciki ne sosai wallahi. Ba wani abu baƙin ciki ba. Kuma yanzu kamar yadda nake maku bayani ɗin nan, insha Allahu zan nuna muku kamar yadda nake mana bayani a can matrix ɗin nan, za ku ga kwatankwaci. Ku kanku ku je ku lissafa da kanku. In Allah da ina ga za ku fahimta. So kun ga yanzu wannan level ɗina ne, total network members ɗina. Kun gan shi 2800, 2085. So idan muka je ƙasa nan, kun ga abin da ake magana, ana so a samu verified members. Wannan shine wannan full potential abin da suke magana na, me yake da suna ne, wannan level ɗin da suke magana. Kun ga level 1, kamar yadda nake magana, level 1 to 7 akwai mutum 35, wanda ina ga idan muka lissafa 35 akan kowane euro biyar biyar zai baka €175 a level 1. Kun ga kaɗai an riga an wuce wancan matakin da ake magana. Level 2 akwai mutum 246. Idan ka zo ka ce multiply by 2 2 euro zai baka 492. So kun gan shi, waɗannan su ne. Amma kun ga anan bai kawo wanda suke verifying ba, ba a nuna wanda suke verifying ba. Sai ka yi ƙasa, misali kamar yanzu yadda kuke kallo a nan ne kun gani. So abin da za ku yi la'akari a nan shine, kun ga yanzu a 35 ɗin nan da nake da shi, kun ga mutum 17 ne suka yi verifying. To za ku zo ku ce 17 times 5 zai ba ku euro 85. So kun ga kamar yadda nake nema bayani. So yanzu ku ɗauka ku tana lissafi. Kun ga a level 1 ina da 17 wanda, so yanzu idan misali aka taya ni lissafi cewa a level 1 35 users nake da su duka. In ba ku manta ba, in ku lura a sama ga su 35. So amma wanda suke verifying mutum 17. Idan ka zo ka ce kowanne 17 multiply by 5 zai baka €85. Level 2 22 euro ne. Ina da verify members 83. Za ka zo ka ce 83 times 2 zai baka €166. Level 3 ina da 71 members. 71 times 2 zai baka €142. Level 4 ina da 54 members. 54 members times 2 zai baka 108. Level 5 ina da 63 members. In ka ce 63 times 2 zai baka na 126. Level 3, level 6, 33 euro. Ina da mutum 21. 21 times 3 zai baka 63. Level 2, level 7, €4. Ina da verify members mutum biyu out of 32. 2 times 4 zai baka 8. Wanda wannan kawai lifestyle bonus shi kadai a watan duniya zan samu kuɗin da ya kai ma €698. €698. Kada mu manta, €698. Kun ji wannan kenan, wanda a yanzu magana da muke da ku a lissafi duk euro ɗaya tana naira 485 da kwabo 42. Wanda lifestyle bonus kawai zan samu kuɗin da ya kai 338,824. Wannan fa kenan, banda in zo in advertising bonus. Wa'annan mutum 17 za ka zo ka ce 83 83 euro point 3 times nawa? 17 zai baka nawa? 1416. Euro ɗaya nawa take? Kamar yadda na gaya muku, 485.42. Zan samu kuɗi 687,000, 687,403.262. To sai yanzu in ce mene? Sai yanzu in haɗa shi da wancan na lifestyle bonus. Zan samu ma kuɗi da ya kai ma 1 million 262,000, ai sorry, 1,026,227. Zai zama mana duk wata aikin da zan yi kenan. Yanzu da Allah jama'a, ina samun wannan kuɗin duk wata, me zai ja man? Kun ga ya kamata mutum a ce yana da wani feature, duk da na san kowa dama yana da uzuri, yana da abun nan ɗin shi. So kun ga yanzu wannan abin da mutum zai samu kenan. Sannan kar fa mu manta an fa sai da package, ko ana sai da package. Ba ku san na nawa na siya ba. Sai dai wannan shi package da bambanci da lifestyle. Saboda lifestyle kaga ba zan samu a package ba ko mutum nawa na siya. Amma kaga wannan da na kawo, abin da zan samu kenan. So kun ga jama'a, ya kamata mu fahimci wannan aiki na JA Lifestyle. Kamar yadda nake mana bayani, wanda a zahirin gaskiya JA Lifestyle suna ƙoƙari matuƙan gaske. Wallahi suna ƙoƙari matuƙa. Amma akwai abin da kamar yadda na yi magana da farko, 'yan Bello Labarin su suke ƙara lalata mana. Ƙarin tuni a nan, shi wannan lifestyle bonus, kamar yadda nake muku bayani, mutum fa yanzu misali kamar ni, zan samu wannan lifestyle bonus ne idan har na yi mene, idan har na yi activating na nan wurin, shi ne zan samu. Amma a watan farko ba zan same shi ba. Dalili shine ban yi activating ba. Kuma once downline ɗin ka riga ka activating, ba za ka benefit da komai ba a kai, sai dai wata mai zuwa. So kun ga wannan wani babban dama ne wanda ya kamata mutane mai ma JA Lifestyle uzuri, kuma ya kamata mu kalle su da idon basira. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, alheri yana nan tafe ba da jimawa ba. Daga ƙarshe, kai mai kallo, idan kai sabo ne a cikin wannan YouTube channel na El Basawi TV, muna fatan za ka yi mana subscribing. In Allah ya so ya yarda, mun fara kenan daga yanzu. Duk wani newsletter za mu dinga ƙoƙari mana fahimtar da mutane mene yake nufi kafin mai gayya mai aiki yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.